Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin tare da ni Abubakar Adam Funtuwa a tashar AA Funtuwa TV. Ina fata za ku subscribing, ku sharing, ku liking, ku commenting, domin ina kudu ne, ina kudawan suke da kuma waɗanda suke neman yar magi, gani ga yar magi, musamman wato arewatawa da gurin maɗa. Yar magi, barka da kasancewa da kai.
Barka ka dai.
Yan kallo kuma fa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan kallo kudu da arewa da wurin maɗa na duniya gabaki ɗaya, ina ma kowa fatan alkhairi, ina gaida kowa, ban iyala kowa ba.
Mai magana shine?
Mai magana yar mage na Ebola, ba mai yi sai Allah, garanti.
Baki da ɗan goyo.
Ina gaya ma kowa.
Yar mage, an daɗe mun daɗe mu tattauna ba. Ko bayan Yau
Gaskiya tun Abuja, tun kan azumi an kwana biyu.
Yau sai an hira azumi ai.
Ai tun hira azumi.
To yanzu mu je ina batun fafatawa da aka yi dawowa da sallah. Waye sheƙi ka?
Hanya aka ai hanya da saura.
To an ga ka ci Ramadan.
Da saura. Na yi me?
Ka buge Ramadan a gani.
Eh mana.
Kisa nawa ne tsakaninka da Ramadan?
So ni da Ramadan.
Kisa nawa ne ba kai Ramadan ba. Kisa nawa ne?
To ai ba shi amma wani tu kisa biye ma.
Kai ko nawa ka mai?
Na mai ɗaya.
Eh.
Kuma dama na buge shi an kashe.
Ai na
Na bugai ya ruga an mai gata.
Kuma Kenan kai kila kanka lissafa za ce inda bai tsaya da
Eh. 3-2 in za a lissafa daidai wa daidai, 3-2 ake Qur'ani.
To amma yanzu kamar dan man ba za a yi ga dan man saboda rashin lafiyan hannun shi.
Eh to ai kaji wallahi tallahi ni kawai gani nake kamar ma kawai ta ciki na ciki ne, ba magana kaji.
Eh.
Allah dai Ubangiji ya bashi lahiya dan Qur'anin Allah Ramadan kaji.
Eh.
Ni na ji wannan ciwon nashi kaji, to dukan mu da Ubangiji Allah ya ba mu
Ka fi shi kana ganin ka fi shi damuwa da ciwon. Ka fi shi jin
Gaskiya na damu sosai saboda kai ni Ramadan.
Ka so a ta za a nemi abinci da shi.
Ramadan ai ana neman abincin da shi kaji. Ramadan abokin nema ne, ana samu da shi kaji.
Kwatsam babu Ramadan, wa kake ganin yake nema mai gurbin Ramadan wajen neman, wato in kai dambe ana so a kalli damben, sannan kuma damben ana ƙurwatsi ko da ko yana buge ko kana buge shi, waye ne?
Eh to dama gaskiya su biyu ne dama can. To wayanda dai a nan ba kamar Kano nan ake yin damba kuma a samu kuɗi, ko ba kisa, ko an buge ni ko ba a buge ni ba, ko na buge ko ban buge ba.
Da
Shi da Alhassan ne kawai.
Ka kawo mutum Alhassan. Alhassan har yanzu nan bata ƙara haɗawa ba, me yasa?
Eh mana, ai tana nan, mu mata mu muke, Allah ya kawo lokaci ya ta haɗa.
Ko ka tsorata da abin da
Ba wani wannan tsorata da wani wannan, tana nan za ta haɗa. Allah da ya ba mu sa'a.
Ka san a damben baya mun yi magana da kai inda ake cewa ka hau zarra da yawa. Zarrar garkuwar kurma, ai wato ba garkuwar Cindo da autan Mamman, wanda mun yi wannan tattaunawar da kai. Amma tun daga nan akwai wani ke magana cewa anya yar mage tun daga wannan damben ana ganin cewa zafin da yar mage yake da shi ya ragu, musamman damben ka da garkuwar Cindo. Ka fahimci wannan ko kuma kai ba ga haka ba?
A'a gaskiya ban ga wani haka ba dai, ba buɗi na alkhairi da naga Allah yana ƙara yi man ba. Ni ba wani haka ne ba. Kawai dai gaskiya na ɗan yi rashin lafiya a baya.
Eh.
Bayan wannan damben. Eh na ɗan yi rashin lafiya daga baya, amma ba wani wannan, kawai Allah ne ya kawo min zazzaɓi ne, ba wani wannan ba. To na ɗan jima ina yin sha aka ƙara min ruwa ka gane. Amma ba wai ba na tunanin da wani ga wani abu ne ko dan mun yi wannan damben da damben ne ga damben nan daga kotun daga final ɗin na a'a, kawai dai bayan dai an gama abin ni ma na ɗan yi rashin lafiya dai, amma ba wai dan daga wajen damben ba ne, kawai Allah ne ya kawo.
To a tsarin yar mage yanzu waye ne zaka ce kisoshin da suka fi tsaya maka wanda kake ganin cewa su ne suke kwana da su kake tashi, wanda a yanzu haka magana da muke na san sun zo ranka, waɗannan kisoshi ne su waye?
Wallahi kamar ka shiga ka gani, wallahi Allah tsakani ga Allah kisa dai ni yanzu wata ta yi damuna. Kisa wadda ta yi damuna gaskiya, kisar da garkuwar kurma yama wadda ta yi damuna. Sai fansa ta ɗaya ta waye wannan ai ba ma a kawo shi, ni dai yanzu ba wata kisa.
Ta fi damun ka ɗan tagar kurma.
Gaskiya.
Wani daga cikin kisoshin nan maraba da aka ko kuma na Katsina da aka yi a garinka, wanda ya fi zafi?
Gaskiya ba kamar wanda ya mun a garinmu. Kuma ina nan ina so ni ma in ɗau fansa.
Allah dai ya ba mu sa'a.
A lokacin da aka yi wannan kisan, na ji ka faɗi wata magana, ka anshi microphone, ka tuna abin da ka ce?
Kawai ka kashe wuta, ba wani wannan ba ne, ka gane?
A kashe wuta?
Ba mai yi sai Allah, eh, a kashe wuta kawai.
To mu koma maganar kisan garkuwar kurma. Kana ganin kawo yanzu garkuwar kurma yanzu yake ƙara zafi, a wancan lokacin bai fara kamawa da wuta ba yi ma wannan kisan. Anya kana ganin yanzu yar mage a daidai gabar da yanzu garkuwar kurma kowa ke shakkar shi?
Ni ma yanzu nake ƙara kamawa da wuta ai, ka gane?
Eh.
Ai dambe ce dama, ba wani wannan ba ne ba. Ai in dai ana yi, ai ni ma in nasara nake nema. In dai muna yi yau da gobe. Haba insha Allahu ai can na zare amma na ƙara mai.
Ka ƙara mashi.
A to kuma ai ba mai yi sai Allah.
A kisan wani kisa ne na yar mage wanda ya fi muni duka a tarihin dambenka? Kisa mafi muni da aka yi maka a tarihin dambenka gaba ki ɗaya.
Tarihin dambe na?
Eh, kawo yanzu kisa mafi muni da aka yi maka wanda
Gaskiya garkuwar kurma ne kawai.
Wannan kisan ne?
Shi ne kawai wanda ya mun maraba ba. Gaskiya. Ai ni duka kaf ni dama kuma ai ko ita ba wai muni ba ne ko wani wannan.
Ɓacin rai ta fi sa maka.
Yau eh.
Ta fi sa maka ɓacin rai ne dai.
Yauwa, tunda eh ai ba na faɗi take kuma na zo na kama zan tashi da hannuwa na.
Aka zo.
Aka zo aka kama nan aka tashi, ko ba haka ba? Amma dai na ji baƙin cikin ta sosai gaskiya.
Me yasa?
To dama za a buge ni in ji daɗi.
Eh, ai akwai kisan da saboda wani kila saboda wajen ka zo wakilta.
To saboda gaskiya na je can ya sun zo can Katsina mun yi damben. Mun wahala da shi kuma bata yi kisa ba. Kuma ni nan na zo nan ɗin ma mun wahala sauran 'yan sakanni ne ma a tashi ko mintuna ko minti ko sakanni, kuma ni ma nan ya buge ni. To gaskiya ka ji abin da ya sa a damben ban ji daɗi.
Yar mage, kowane ɗan dambe yana da tsarin damben shi da irin baiwa da kuma salon damben shi. Kana zama ka kalli damben ka bayan ka yi ko kai ka nasara ko aka nasara kanka, kana zama ka kalla a waya?
To ai wannan maganar taka gaskiya ce.
Eh.
Amma ni
Ba ka zama ka kalli damben ka?
ba na zama in kalli dambe na ba. Abinda ma na yi zuba ma ido kenan kawai dai abu wannan.
Damben ka? Ka san me yasa ne wannan tambaya?
A'a.
Ina so ka gano a damben ka, ka gaya wa 'yan kallo akwai wata baiwa ko wani tsari da kake ganin cewa a dambe kusan kai kaɗai kake da wannan, ko kuma ka fi ƙwarewa a wannan abu.
Eh to tsakanina ga Allah, in dai za mu yi, ni ba ma sai mun yi dambe ba.
Eh.
Ko ta waya na ka ga, ko ban taɓa ganin ka ba, in dai na ga damben ka a waya.
Eh.
Wallahi cikin ikon Allah zan iya ɗaukar damben ka.
Shi nake magana, kai naka tsari a salon dambe.
Ka gane? Eh mana.
Eh.
Zan iya ɗaukar damben ka. Kuma ko damben muka yi da kai, ko za mu ko ba mu yi dambe da kai ba za mu yi. Na kalli damben ka zan ga damben, zan gane damben ka. Kuma ko da muka yi mun yi dambe ko kisa ko buge ni aka yi ko ni na buge, nan ma zan kalla. Zan ga meye problem ɗin.
Kana da irin wannan tsarin, kana da wannan baiwa tantancewa ka iya hango da ka ga ɗan dambe ka gane cewa
Ba ma fiye bibiyan damben wani ba in kalla a YouTube kamar nawa.
Ka ga ina matsalar take.
Gaskiya.
Me ya fi taimakon ka kake gani a dambe? Tsayin hannu ko wayo? Akwai wanda zaka ji an ce dafa. Yar mage, me kake ganin cewa ya fi taimakon ka a harkar cin wasan ka?
Ni gaskiya da kawai nasibin da Allah ya bani.
Eh. Na bugu ka gudu an cika da an ce wayo gare ka.
Ka san kowa da nashi. To dama mutum ko gidansu in bai da wayo ai ba a san shi.
Ko?
Ha? To ai shine kai ma da wata tambaya ai.
Eh to an ce wayo kake sa a damben.
To ai kowa yanzu damben kowa an waye wayo kowa yake yi.
Nan kawai da hikima ne ake haɗa da wannan.
Eh wallahi Allah. Kowa dubara.
Na'am. Bari kafin ka tashi yar mage. Ina son taɓa maganar Sarki ɗan Isa, amma kafin nan bari.
Ai dama dole ko an tashi ne dole sai na yi wannan magana.
Na'am. Sai ka dawo da ni. Sai ka dawo da ni, eh.
Eh wallahi ai mu wallahi Sarki ɗan Isa mu kawai ba ma mu san abin da za mu ce ba. Ai Sarki ɗan Isa Ubangiji Allah ya yi wa rayuwa albarka. Allah ƙara mu kuma annabi daraja. Kai Allah ya ƙara buɗi na alkhairi.
To bari in dawo yanzu yar mage.
Gaskiya Sarki ɗan Isa ko?
Eh.
Kai ni wallahi ban kai ai ni wallahi Sarki ɗan Isa. Na taɓa ganin mutum irin shi kawai. Wallahi Allah ni wata matan kan in gani taɓa ganin shi na ƙara da shi su biyu ne wallahi Allah wanda ni tun da nake ban taɓa ganin mutum irin su ba. Akwai wani mai gida na nan amma gaskiya ba wai.
Shi ma yana yi.
Sarki mai Allah ba wai ba ne sarki ba wai.
To bari in je a da bari tun da ka abun nan. Yaƙin kai ina fi tsananta.
Ni gaskiya gaba ta dai inda ta haɗa yin ta kawai ake, kawai inda zan samu, ba ruwa na da
Ina to amma ina fa kafi yawan abokai?
Eh.
Ina kafi yawan abokai yan dambe, wanda kafi yawan aminai? A ina ne, Gurma ne ko kudu a ko Jamus kai?
Gaskiya ba inda bana da abokai.
Eh, ina suka fi yawa? In ka san inda suka fi yawa.
To ai ba wasu abokan ganin da yawa ba. Ni gaskiya dai ba wani, ni yawanci duk ma 'yan dambe babban abokina ɗaya ne.
Wai?
Buhari.
Ko ba ku zama da shi?
Eh, gaskiya.
Sai in Allah ya haɗa kwanan nan.
Eh to, amma gaskiya ba mu yin dambe da Buhari, ko ba haka ba?
Eh.
Buhari abokina ne.
Na kud da kud.
Na kud da kud tun muna yara. Gaskiya kai. Buhari ɗan amana ne, ya riƙe ma amana, na riƙe mai amana, kaji.
Mene ya kamata in ce yar mage yanzu za ka ga 'yan kudawa da sauran 'yan kallo albishin na cewa su sa ido, yanzu shine yar mage ya sa gaba a harkar damben nan? Garkuwar Kurma nan ne dai kawai.
Yawwa, Garkuwar Kurma insha Allahu sai na kawo shi. Mu ko yanzu muna nan jami'a, muna nan mun tare. Wallahi insha Allahu ba wa kowa.
In dai zai zo shikenan.
A sai ko bai zo ba, ko ya zo za ta haɗa. Ko ya zo ko bai zo ba. Wallahi Allah, ko ya zo ko bai zo ba sai ta haɗa. Ko ba haka ba?
Me sallama?
Eh mana, to ai ba damuwa. Muka da wannan dama zan yi amfani in ƙara miƙa saƙon godiya ta ga Sarki Dan Isa, da akwai mai gidanmu Masanmu, mai gidanmu ni da Buhari, kai ba wai ba ne, shi ma masa amana ne.
Na'am. Na'am.
Allah ya Ubangiji ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi.
To ni ma mai gidanka na ji ba gode mun ba.
To kai ma ina godiya da kana da ta hanyar ka saƙon gaisuwar mu muke isar da shi da inda muke so.
Masu kallon mu, a madadin yar mage, suna Abubakar Adam Funtuwa, ina fata za ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryen da muke kawo muku a wannan tasha ta AA Funtuwa TV da kuma Dambe Arena. Na baku lafiya, bisalam.